Sadiq Sani ya kira ruwa bayan da ya ce baya son Tinubu, ya fi son Tchiani. An fusata Hassan Makeup ya ce ba zai sake kyauta a midiya ba. A halin yanzu dai Sadiq Sani Sadiq fa ya kira ruwa bayan da ya ce ya fi son shugaban ƙasar Nijar Baba Tchiani da akan shugaba Tinubu. Lalle wannan furici ya biyo bayan wani abun da wani taro da aka gudanar na 'yan Kannywood inda suka je yin wani show ƙasar Nijar. Shi da Sadiq Sani Sadiq ya bayyana cewa wallahi tallahi ya fi son Baba Tchiani, saboda irin abubuwan da Baba Tchiani ke yi wa 'yan ƙasarsa Tinubu baya yi mana 'yan Najeriya. Wanda hakan ne fa sa Sadiq Sani Sadiq ya ce a ɗauki maganan a saka a yi posting. Kana daga nan kuma Aminu J Town ya fito social media inda ya caccaki Sadiq Sani Sadiq, ya bayyana cewa mara kishi ne shi, abun da ya bai kyauta ba. Daga bisani kuma ba na ya yi magana, amma sai dai ba na bai ce komai ba, ya ce dai a faɗa mai a comment section menene ra'ayin mutane. Daga baya in ya ji zai zo ya bayar.
Ku yi recording wannan maganar da zan faɗa, ku shaida duniya cewa ni Sadiq Sani Sadiq, wallahi wallahi na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu. Me yasa na faɗa haka? Me dalili? Har cikin zuciyata na san cewa Tchiani yana ƙaunar mutanen Afirka, yana ƙaunar Afirka, yana ƙaunar ƙasarsa, yana ƙaunar al'ummar ƙasarsa, yana kishi na ƙasarsa, yana da kishi na Afirka. Al'ummar ƙasar Nijar, ina so ku san wani abu. Ku tashi da gaske, ku tashi da gaske, ku tallafa ma hukumar ƙasarku wajen saka ido da shige fice na duk wani baƙon ido da za ku gani da ba ku aminta da shi ba, ba ku yarda da shi ba.
Tinubu ya ga takan shi ɗan asara. Daraja mu
Saboda aikin tsaro ba aikin hukuma kaɗai ba ne, aiki ne na 'yan ƙasa da kuma hukuma. Dole sai 'yan ƙasa sun ba da gudunmawa sannan hukuma su samu abin da suke so. I love you, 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 I love you.
Yanzu ina ci gaba da magana akan wannan maganar da Sadiq yi.
Ƙaunar shugaban Lahi na fi ƙaunar shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani fiye da shugaban ƙasar Najeriya Tinubu.
Yanzu kaga mutanen wajen ihu suke, suna jin daɗi 'yan ƙasar, amma a ran masu hankalin cikinsu sun san shashasha ne kai. Me yasa ka zama shashasha? Saboda su wannan maganar da kai na cewa shugaban ƙasar su ya fi maka naka, ina rantsuwa da Rabbul Ka'aba, akwai wa'anda a cikin masu ihun nan suna jin daɗin maganar nan. Matsin lambar da suke ciki a Nijar kai baka ciki a Najeriya. Wahalar da suke sha a ƙasar Nijar kai baka shanta a Najeriya. Amma sun yadda su nuna su suna ƙaunar nasu, su yi wa nasu addu'a, su yi wa nasu fatan alkhairi da sunan Allah ya shirye shi, Allah ya bashi ikon kwatanta musu adalci. Amma kai saboda ɗan abin da kake so a liƙa maka, ka zo a gaban su kana zagin naka. Ba na tunanin a faɗin duniya akwai wata damuwa ko kunci da wani ɗan Nijar zai iya shiga da zai iya zuwa wata ƙasa ya ɗaga hannu in public ya ce wa mutanen ƙasar wai shugaban ƙasar ku ya fi mun shugaban ƙasa ta na Nijar. Wallahi babu ɗan Nijar ɗin da zai iya haka, saboda sun san daraja da kishi da kima irin ta ƙasar su da kuma shugabannin su. Amma mu fa wannan abin da kai ba ƙaramin kuskure ba ne, amma ba mai hankali, wanda yake mai hankali shi zai gane. Duk wanda kaga ya zo comment ya zage ni akan wannan, dama dabba ne, bai san me yake ba. Iyayenka da suka haife ka, abinda Allah ya ce zan iya haɗa ka da iyaye, kowane irin iyaye, kuma dole ka yi haƙuri da su saboda iyayenka ne. Haka shugabanninka ko wasu iri ne, abinda Allah ya ce shine ka musu addu'a. Allah ya ce haramun ne zagin shugaba. Ba ina wannan magana ko wani ya ce ina ba Tinubu kariya ba ne. Kafin Sadiq Sani Sadiq ya fito ya soki Tinubu akan mulkin da yake na rashin tsaro da wani abu, mu mun fito mun faɗi goma. Kan Sadiq ya yi bidiyo ɗaya ya yi magana akan shugaban ƙasar Najeriya ba adalci, mu mun fito mun yi goma. Ba wai ya fi mu sanin kishin ƙasa ba ne, ba kuma ya fi mu jin zafin abin da ake wa al'umma ba ne. Kan ya fito ya yi magana ɗaya, mu muna iya magana 20 ma. Amma ita gaskiya ɗaya ce. Ba yadda za a yi domin yana son wani ɗan shegiya ya liƙa masa saifa ya je wata ƙasa iya zagin ƙasar mu, yana zagin shugaban mu. Ƙarya ne. Ko uban kawaye, wallahi sai mun ɗaga maka hannu. Ƙarya ne. Najeriya ta fi Nijar. Mun fi ƙaunar Najeriya akan Nijar, mun fi son Najeriya akan Nijar. Na fi son ɗan Najeriya kai.
In muku kat dan Najeriya ne ba za ka je yana cewa Nijar da Najeriya ɗaya ce, amma na rantse da Allah, dan Nijar in ya isa ya ce maka Najeriya da Nijar ɗaya ce, Allah ya tsinan. Kullun ganin ta yake a matsayin biyu. Mu ne muka ɗauke su ƴan uwa, mu muke ƙaunar su, amma su idan suna mana ƙaunar da muke musu, Allah ya tsine mun. Kuma babu ɗan tsinanniya, babu ɗan karuwa, babu ɗan dabbiyan da ya isa ya ce wai dan uwarsa ƙasar shi tafi ƙasata. Na fi karan Najeriya ya fi mun ɗan Nijar. Uban da bai mai bai ɗau mataki a kaina, kare kare na Najeriya ya fi mun ɗan Nijar. Ba wai ma shugaba ba, karan Najeriya, billahi lazi ya fi mun ɗan Nijar. Na fi ƙaunar Najeriya da ƙasar uban kowa a duniya. Ba kuma mahalukin da ya isa ya zagi ƙasar mu ko ya zagi shugabannin mu don faranta ma shugaban wata ƙasa ba mu zagi durin uwarsa ba. Ƙarya ne. Mu 'yan Najeriya ne, mun fi son Najeriya akan Nijar. Tinubu ya fi mun Cani duk lalacinsa. Wato Sadiq Sani Sadiq, a wannan maganar taka, har ga Allah tsantsan jahilci da rashin ƙaunan naka da rashin sanin darajar ƙasarka da rashin kishi da rashin sanin abin ma da kake ya bayyana ƙarara. Sadiq Sani Sadiq, da mu da kai duka 'yan Najeriya ne wanda muke cikin ƙasar da muka yadda cewa shugabanninmu wasu daga ciki ba sa mana adalci, saboda ba mai sami jam'u mu ce 100% na shugabannin Najeriya duka mutanen banza ba ne. Dole a cikin ka samu wasu 'yan tsiraru wanda suna jin baƙin cikin abin da yake faruwa, su ma ba su da za su yi ne. Akwai kuma wanda suna iya ƙoƙarin su a jihohinsu, kuma alhamdulillahi zaka dinga ganin ana samun sauƙi a wannan jihohin. Mun yarda da cewa shugaban ƙasar Najeriya shi ma ɗan adam ne, ajizi ne. Ba kuma wannan maganar da nake wani ɗan tsinanniya ya ce wai kamfen nake mai komai, a'a, duk ɗan adam ajizi ne. Buhari ma namu ne, ɗan arewa da muka kyautata masa zato fiye da kowa a duniya. Bayan mun zaɓe sai da muka gaza wai ta bayyana ƙarara. Amma ka je ƙasar mutane, wannan ƙasar da ka je, ƙasar Nijar, kar ka manta akwai ainihin shugaban ƙasar Nijar mai suna Bazoum, wanda wannan Cani ɗin ya kama shi, ya ƙwace mulki, ya je ya killace shi a wani gida da shi da iyalansa, ya hana shi freedom. Ba irin yadda ba a yi da shi akan cewa ya saki bawan Allah nan bai saka. Wanda duk mai hankali mai ilimi ya san da cewa shi ma Canin akwai ɓangaren da yana kuskure, akwai ɓangaren da kuma yana abu mai kyau, musamman wajen nuna kishi ga jiharsa. Amma saboda jahili ne kai, saboda dabbanci, wai ka je ƙasar wasu domin kana so a maka liƙi, ka dinga cewa wai shugaban ƙasar ka, wai shugaban ƙasar wani ƙasa ya fi shugaban ƙasar ka. Na rantse da Allah, ko shugaban ƙasar Najeriya waya yake kullun ya ce a saki bam a kowace jiha, wallahi ya fi mun shugaban wata ƙasa, saboda nawa nawa ne. Duk lalacewan da nawa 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 yayi nawa ne. Wallahi na fi son Najeriya da Nijar, na fi son shugaban ƙasar Najeriya da shugaban ƙasar Nijar. Na fi ƙaunar mutanen Najeriya, na fi kishin su, na fi jin ina son su fiye da son da nake wa mutanen Nijar. Ƙasata ƙasata ce. Domin burge wani a social media ya yabe ni, ko domin nuna ma wani cewa wai ni me, ba ɗan tsinanniyan da ya san ce wai ƙasar wani tafi ƙasata. Duk duniya banda inda ya fi Najeriya, banda ƙasar da nake ƙauna kamar Najeriya, ba ni da ƙasar da kullum nake mata addu'an Allah ya gyara ta sama da Najeriya. Ba zan je ƙasar wani don kun je kuna so a muku liƙi, ka iya buɗe baki in public dan ka burge wasu ka ce wai ka fi son shugaban ƙasar wasu da shugaban ƙasar ka ba. Wallahi akwai jahilci a wannan maganan. Wallahi na fi son Najeriya da Nijar, na fi son Najeriya da Saudiya, na fi son Najeriya da kowace ƙasa a duniya. Duk duniya ba a halicci ƙasar da nake so sama da Najeriya ba, saboda Najeriya ita ce uwata, ita ce ubana. Ban da ƙasar da tafi nan, ba kuma wanda ya isa dan in burge shi yau in zagi ƙasata shi in yabi ƙasarsa. Wannan magana taka akwai kuskure a ciki. Kamata yayi a duk inda ka je ku dinga addu'a wa shugabanninmu, mu dinga yi musu fatan alkhairi domin Allah ya duba zuciyarmu. Yanzu ka je ka duba bidiyoyin 'yan Nijar da suka je ƙasar Saudiya, majority yanzu a nuno su a bidiyo, zaka ga suna bidiyo ne suna yi wa ƙasar su addu'a, Allah ya shirya musu ƙasar su, ya gyara musu ƙasar su. Ku kuma 'yan Najeriya a Saudiyan ma aka nuno mu ake muna Allah ya tsine wa shugabanninmu. To ku Allah yana amsa addu'an wanda aka zalunta. Da ni da ku mun yadda duka zaluntan mu ake a Najeriya. Haka Allah zai amsa addu'an ya tsine musu kuma su ci gaba da mulkan mu, ma'ana tsinannu su ci gaba da mulkan mu, yayi abin da muka gani. Wannan addu'ar taka akwai kuskure a ciki, ba daidai ba ne. Duk abin da zaka yi, ka dinga yi wa ƙasar ka fatan alkhairi, kuma kar ka je dan neman abin duniya ka dinga zagin ƙasar ka da shugaban ƙasar ka domin ka burge ƙasar wasu. Ƙarya ne. Najeriya ta fi mana Nijar.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine an fusata Hassan Makeup bayan da ya ce ba zai sake kyauta a midiya ba. Hassan Makeup dai ya bayyana cewa ba zai sake yin kyauta a midiya ba saboda wasu dalilansa, sannan kuma ya bayyana cewa wasu abubuwan da aka aikata masa ne suka jawo. Hassan Makeup dai ya yi alawadai kan abubuwan da ake aikatawa a social media, ganin yadda ɗan kyautan da ya yi wa Haruna Talle Mai Fata ita ta jawo wannan cece kucen. Mutane dai ba a iya musu, kowa ya zama ɗan baƙin ciki, wanda hakan sai dai mu ce Allah ya kawo sauƙi. To lalle dai Hassan Makeup ya ce ba zai sake yin wannan kyauta ba. Daga nan kuma aka ga bidiyoyinsa yana cin kaji, yana shagali, ya ce shi wallahi da yayi kyauta gwara ya kashe kuɗin ya ci wa cikinsa. Da sauran maganganu dai, wanda hakan shine fa ya jawo cece kuce.
To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai kaɗan daga cikin fayafayen bidiyon ku gane idan ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
In ji haka kyauta take ta social media, hal abada na ida yin ta. Hal abadan abada na ida yin ta. Talle mai fata, ka shanya mana aiki. Wallahi ka gama da babban aiki, ka ga bala'in wai kai. Haruna, hey, hey. Ina ala tallafi, wai ka ga ruwan kiran, wai ka ga ruwan wasa bikin, wai ka ga ruwan shan kan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya isa da kuke hana ni in yi ciniki na. Allah ya isa da kuke hana ni in doki ba doki ba lamban mai siye mara siye an doki kayan shi. Allah ya isa kani da ku, ni ko bana ba da kayana. Ina dan talaka in zo ina raban kuɗi. Hey, ga mahaukacin nan. Ku yi ta kanku, ni ma ta kaina nake yi. Jama'a, ga kaza fa. Ku rinka more yaran ku. Ku bar shaye-shaye. In kun sha ma ku rinka samun mai daɗi kuna ci. Kuɗi na bayya tayya a shaye-shaye irin na wacce ili iskar. Ita an tashi shaye-shayenta. Ta yi baƙin ciki shi kenan. Ni kuma kun ga shaye-shaye na cin kaji da ruwan roba. A gida a fiya ta nake sha. Kuna ji, a gida fiya ta nake sha. Ƙarya ce.